صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba, 5 ga watan 7, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 28 a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tuna, muna cikin babul haid, babin da ke magana akan jinin al'ada, jinin haila. Mun zo kan gabar magana da ke bayani akan abubuwan da suke haram ne ga mai al'ada, ga mai haila, ko a gare ta ko a yi mata ko ta yi. Mun faɗa cewa in mace tana haila haramun ne ta yi sallah. Mun ga dai sallah ibada ne, amma ita kam haram ne a gare ta. Kenan idan ta yi ba za ta samu lada ba, sai dai ta samu alhaki. Ashe wannan yana nuna akwai wasu nau'uka na ibada wanda wajibi ne ko rukuni ne ma a musulunci, maimakon in mutum ya yi shi ya samu lada, to kuma zunubi ma zai samu. Kenan yana nuna ita ibada ana yin ta ne a lokacin da Allah yake so a yi ta, sai a samu lada. Idan mutum ya yi ta ba a lokacin da Allah yake so ba, to maimakon ya samu lada sai ya samu zunubi. To shine illar bid'a, shine illar bid'a. Ita bid'a sai a ɗauko ta da sunan ibada, amma sai a yi ta ba irin yadda Allah ya ce a yi ba, ko kuma ba wurin da Allah ya ce a yi ba, ko ba lokacin da Allah ya ce a yi ba. Shikenan sai ta zama bid'a. Yanzu kun ga wannan ai sallah ce, amma jiya fa tana sallah, shekaran jiya tana sallah, amma yanzu in ta yi sallah ta aikata haram. To shine wani zai zo ya ce ai salatin da aka ce a daina yi, a to ai wannan ai duk sunan Allah ne a ciki, ai ambatan annabi ne a ciki, ai yaban annabi ne a ciki, ai girmama annabi ne a ciki. Duk abin da ka kawo gaba ɗaya, in dai ba annabin ne ya ce a yi shi ba, kuma ba a lokacin da ya ce a yi shi ba, ba a yanayin da ya ce a yi shi ba, ba a sigar da ya ce a yi shi ba, to sai ya zama bid'a. Ita babin ibada malamai suna cewa tauqifiyya ce. Tauqifiyya, in an ce tauqif, daga waƙafa yaqifu, ma'ana tsayawa ake sai an ce kai kai. Tauqifiyya, ba duk wani abu na ibada ba a yi sai an ce a yi. In dai wannan abun kana so in ka yi shi ka samu lada, to dole ka jira shari'a ta ce ka yi ko kar ka yi. Shine tauqifiyya. To ba za ta yi sallah ba. Duba falalar karatun Ƙur'ani, bai halatta ta ɗauki Ƙur'ani ta karanta ba. A wani ƙauli shafa ƙur'anin haram ne a gare ta. Zama a cikin masallaci, duba falalan zama a cikin masallaci, duba ladan zama a cikin masallaci, amma ba za ta yi ba. Sannan kuma cikin abubuwan da wani zai mata, kar a sake ta tana al'ada, shi ma mun yi bayani a baya. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Abinda ake nufi, ku sake su suna cikin tsarki ba tare da kun yi jima'i da su ba, kamar yadda Ibnu Abbas ya faɗa. Sannan kuma ba suna cikin al'ada ba. Wa yahrumu wathuha fil farji, malam ya ce haramun ne a sadu da ita, an ga wurin ko? Wa yahrumu wat'uha fil farj, haramun ne a sadu da ita a farjinta. A farjinta mace tana da wurin mafitar da ainihin wato najasa guda uku ne a jikinta. Akwai dubura, akwai wato wajen fitsari da gurin da fitsari yake fita, Sannan akwai wurin da jinin al'ada yake fita da kuma haihuwa. Ƙofa uku ce a jikin mace. Shi fitsari ƙofarsa shi kaɗai ne, inda fitsari yake fita ƙofarsa shi kaɗai ne. Kamar yadda ƙofar fitsarin namiji take matsatsiya haka, to haka ita ma ƙofar fitsarin mace haka take. Ba wai a inda take haila a nan take fitsari ba, sannan kuma ba inda take haihuwa ta nan take fitsari ba. Wuri uku ne: dubura, wurin fitsari, wurin haila da kuma wurin haihuwa. To wurin haila da wurin haihuwa, wannan shine ake ce da shi farji. In an ce maka alfarj, to wannan wurin ana nufin wato inda jinin al'ada yake fita, inda kuma take fiddada, nan ne kuma ake saduwa da ita. Ba a saduwa da mace ta inda take fitsari, kamar yadda ba a saduwa da mace ta inda take bayan gida, dubura. Duk wannan jini ta nan yake zuwa inda take haihuwa da inda kuma take fidda jinin ainihin al'ada din. To haramun ne mutum ya sadu da ita ta inda take fitar da jinin al'ada. To mun samu kuma wani nassi kuma da ya haramta a sadu da ita ta dubararta. Wannan haram ne wajen bayan gida kenan. To da wani zai gwada saduwa da matarsa ta inda take fitsari, duk da ba a yi, amma wannan wa ya harumu wat'uha fil farji din, abinda malam yake nufi inda take fidda al'ada, tunda jinin yana fita ta wurin, to bai kamata kuma mutum ya zo ya sadu da ita ba. Wannan yana da muhimmanci mu fahimce shi, saboda Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka dangane da al'ada, mace mai zubar da jinin al'ada, kuma yanayin shi jinin al'adan adha ne, cuta ce, ƙazanta ce. Fa'tazilun nisaa, ku ƙaurace wa mata, ku nisance su. Ana nufin ku nisanci saduwa da su, ba wai fa'tazilun nisaa ku guje su, ku yi nesa da su, ku kore su, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ku guji saduwa da su a cikin al'ada. Wannan shine dalili ƙarara da ya haramta a sadu da mace tana al'ada. Wala taqrabuhunna, kar ku sadu da ita. Wannan qurb din qurbi ne na jima'i, kamar ka ce wala tujami'uhunna ne, kar ku yi jima'i da su hatta yatahurna, har sai sun tsarkaka. Ana nufin jinin ya tsinki ya ɗauke sannan su yi wanka. Duk wannan ya tuhurna abin da yake ɗauka kenan, ɗaukewar jini da kuma yin me wanka. Shi yasa ya ce fa idza tatahharna fatuhunna min haisu amarakumullah, ku sadu da su, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Kaga ashe saduwa da mace ma zaka zo ne ta inda Allah ya umarce ka. Ina ne inda Allah ya umarce ka? Ta inda take al'ada, ta inda take haihuwa. Shine in mace tana jinin nifasi ba za ka sadu da ita ba, ka gani? Haka kuma idan tana zubar da jinin haila ba za ka sadu da ita ba, saboda wannan gurin ya zama busy da wani abu. Lokacin da take al'ada wannan hanyar ta zama busy, ma'ana ta shagaltu, mashghula ne bi shay'in akhar. Jini yana kan zuba, a bar jini ya ta zubansa, kakka sadu da ita tana al'ada. Sannan kuma idan tana jinin haihuwa, jinin nifasi, lokacin da ta haihu, shi ma wurin ya zama busy da wani abu daban. Don haka kada namiji ya sadu da mace a lokacin tana jinin a haihuwa. Shikenan hikimar ta bayyana malam. Yaushe ake saduwa da mace? Lokacin da ba ta jinin al'ada kuma ba ta jinin me? Ba ta jinin haihuwa. Za mu zo mai magana akan saduwa da mace idan tana jinin rashin lafiya, wanda shine jini na uku, za mu yi magana akan shi insha Allah. To an hana mace, namiji ya sadu da mace tana cikin al'ada. Doka ce ta Allah, doka ce ta Allah, hani ne, da haka kar a yi, sunan aikin haram. To amma ya 'yan uwana musulmi, a yau ina shaida muku akwai waɗanda ba su bin wannan dokar.
Suna saduwa da matansu a cikin jinin al'ada. Wani lokacin matan suna sane, su ma suna sane, sai su je su yi mu'amala ta aure da su a cikin wannan ƙazanta da Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Wani ba ruwansa da dokar, ke da Allah gafara, Allah ne faɗa, ba ruwan shi kawai zai. Kuma abin da mamaki, musulmi ne, musulmi ne. Wasu kuma matan su suke makkana mazan, mana su ba su dama. Akwai namijin da in ba an yi mai bayani ba, ba zai gane ba. Yanzu akwai matar da tana al'ada, ba za ka gane ba. Wataƙila lokacin da za a yi mu'amala da ita, ai jinin a lokacin baya zuba, amma kuma lokacinsa ne, sai ta je ta bari mijin ya alaƙa da ita, wai kada mijin ta ya neme ta bai same ta ba, kar ya tunanin zai mata kishiya ya ƙaro aure. Allah shirye su. Amma jin daɗi da mace a wanda ba saduwa ba, wannan ya halatta. Mutum ya kwanta da matarsa a wuri guda, duk abin da mutum zai iya yi da mace zai ya halatta ya yi. Al-istimta bima dunal jima' kenan, wannan duk ya halatta. Saboda manzo Allah ya kasance na umartan matar shi na Aisha a cikin matarsa ta yi kwarjalle, ta ɗaura zani, ta rufe wajen al'adar, ya yi mu'amala da ita don ya yaye mata damuwa. Saboda idan mace tana cikin al'ada, tana cikin damuwa. Wannan shine abin da shari'a ta kawo mana na sauƙi, ba tsananta. To amma su Yahudawa ba haka suke ba. Kanatil yahud tatajannabu nisa ijtinaban kamilan. Yahudawa su kan suna nisantan mata gaba ɗaya ne, tajannuban kamilan. In mace tana al'ada, ba Yahude baya kusantanta kwata-kwata, baya kwanciya nika. Bayan ya saukar da yayi bayanin ayar, ya ce to ku aikata komai, kaji kulla shai, komai namiji yayi da mace, amma banda saduwa, shine annika. Saboda su Yahudawa umarni ma suke bayarwa, kar ku kuskura, kar mutum ya kuskura ya kusanci matarsa ainihin wato in tana al'ada. Da suka ji annabi ya faɗi wannan, sai suka koma suna gulmace gulmace, suna surutu, suka ce ma yuridu hadha rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fihi. Wannan mutumin ba abin da yake nufi, kullum muka kawo abu wai sai ya saba mana. Sahabbansa sun tambaye shi su yi irin yadda muke, wai ya ce wai bara a yi ba, mu kullum abin da muka zo sai saba mana. Usaid ibn Hudayr da Abbad ibn Tamim suka zo gurin manzon Allah, ibn Bishr kai, Abbad ibn Bishr, suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce da shi, ya manzon Allah, kaji kaji abin da Yahudawa suke ta faɗa a garin Madina a kanka, suna ta sukanka, ka zo da addini da ka saba musu, sun ce ayi kaza, ka ce kar ayi. Dan Allah ya manzon Allah, ba za mu rinka saduwa da matan nan namu ba kawai a cikin al'adan. Ai oke, mu ma mu nisance su, ba za mu nisance su ba kamar yadda suka yi mana haka, suka gaya mana. Kawai sai manzo Allah ya yi fushi, ransa ya ɓaci. Yaya zan yi doka in ce abu kaza, ku zo kuna kamun labarin abin da Yahudawa suke yi? Da suka garan annabi ya ɓaci, sai suka yi put, suka fita daga majalisin. Dan dama sun ga manzo Allah ya fushi, to suna jin tsoron kada a saukar da aya ko wani bayani a kansu, sai suka sulluɓa suka fita. To sai annabi ya lura sun tashi daga majalisin su biyu din, sun kama hanya a sun fita. Usaid ibn Hudayr, Abbad ibn Bashir. Ku duba wata siyasa ta annabi malam. Kai, Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallam. Sai ga nono an kawo majalisin, wani ya kawo nono sadaka ko wannan kyauta, hadiya ya zo a cikin hadisin. Sai annabi ya ce ina waɗannan mutane? Aka ce ai sun fita. Sai ya ce a bi su.
Ai sun tafi, a ce a bi su da wannan nonon, a ce gashi Annabi ya ce a ba su. Aka je aka bi su, aka ce ga kyautar nono daga Annabi. Suka ce a shi ba fushi yayi da mu ba. Wannan nonon kyautar ita ta kwantar da duk damuwar da suke ciki. Ka duba malam siyasa irin ta Annabi. Kaga sahabban shi ne, ya tsawatar musu akan wani abin da suke ba daidai ba, dan ya nuna musu ba wai ƙinsu yake yi ba. An gane? Ba ƙinsu yake yi ba, a'a, shari'a yake musu bayani. Sai ya ga alamar sun nuna damuwa, sai wata siyasa, sai aika musu kyauta kawai. Shikenan sai suka saki jiki, suka ce ashe ba fushi yake yi da mu ba. To dama abin da Annabi yake so isar kenan. Wannan yana nuna mana dole shugaba ya zama yana da siyasa. Siyasa, an ce siyasa daga sasa ya susu siyasatan ne. Abin da ake nufi gudanarwa, iya gudanarwa. Kaga kamar nan zaka gane jahilcin waɗanda suke cewa wai ai ba siyasa a addini. Menene ma'anar siyasa? Shugabanci, iya tsara gudanarwa. Ko a ce ai malamin addini ai ba zai magana akan siyasa ba. Ha, to ai malamin addini ai shine ya san ha ga yadda ya kamata a jagoranci mutane akan shari'a, a jagoranci mutane akan daidai, kaza zalunci ne, kaza daidai ne. To ka duba siyasar zamantakewa, sai ya aika musu. Kenan daga yau in wani yana fushi da kai, daga cikin hanyar da zaka kawar da fushin da wani yake da kai, ba sai ka mai magana ba, ba sai ka ce kaza ba, wani fushi kake da ni, a'a, samu wani abu ka aika mashi, yi wani abu ‘ya'yansa, sallah ta yi kawai ya ga duk ka je ka yi wa ‘ya'yansa ɗinki, ko shaiɗan ne shi sai ya ji wani daɗi. Ko ka aika masa wata hadiya baya tsammani, ka san ita kyautar da ta zo maka baka tsammani ta fi kima da daraja. To ku yi wannan, ku koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ya koyan uwana, wannan sauƙi ne na shari'a. Mata idan suna al'ada babu damuwa, za a iya komai da su banda saduwa. Amma idan mutum ya je ya sadu da mace tana al'ada, fa in fa'ala fa alaihi dinarun aw nisfu dinar aw nisfuhu kafara. Idan mutum ya aikata to zai ba da dinari ɗaya ko kuma rabin dinari. To ban san nawa ne dinari ɗaya yanzu ba a cikin naira, ba zan iya cewa ga nawa ba ne dinari a lissafin naira, saboda ban san canji ba a yau da sauransu. Na so in tambaya kafin na zo karatun amma ban samu dama ba. To dinari ne, ma'ana shi dinari shine abin da mai saduwa da mace tana al'ada zai bayar, shine dinari ko rabin dinari. To za mu yi bayani me yasa aka ce dinari ko rabin dinari. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas fil ladhi jama'a imra'atahu wa hiya ha'id, dangane da wanda ya sadu da matarsa tana cikin al'ada. Manzo Allah ya ce zai yi wannan sadaka da dinari ko rabin dinari. Hadisin Imam Ahmad ne da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i. Dinari kaga ya fi rabin dinari yawa. Wanda isa sadu da matarsa tana al'ada a farkon fara al'adar nata sai ya sadu da ita, kaga yayi gaggawa bai yi haƙuri ba, to uqubarsa ta fi yawa, zai ba da dinari. In dinarin nan ya kama 20,000 ne yanzu ko 30,000 ne, wallahi sai ka biya. To wanda kuma i zauna ita jiran matar, ita jiran matar, wataƙila yar kwana 15 ce a wata ko yar kwana 10 ce, kaga yayi ƙoƙari ya ɗan jijjira ya gaggauta ya je sadu da ita, to shari'a ta ce sai ya ba da rabin dinari. Shine kawai bambanci, dinari ko rabin dinari da sauran tafasil da ba ni sauran shi malamai suke. Wa idan qata ad-dam wa lam taktasil lam yubah ghairu siyami wa talaq. Malam ya ce idan jinin ya ɗauke na al'ada amma matar ba ta yi wanka ba, yanzu ana zuwa wani situation da gashi ta gama jini amma ba ta yi wanka ba, to ta zo wata gada kenan. To a lokacin ba abin da ya halatta in banda azumi da saki. Ya halatta ta ɗauki azumi, jini ya ɗauke ko ba ta yi wanka ba, don shi azumi ba sharaɗinsa ba ne in za a ɗauke shi sai da tsarki. Shi yasa da yawa ana tambaya, ina da janaba a jikina na tashi kuma zan yi sahur, zan yi niyyar azumin nafila ko na farilla, ya halatta? Ba sharaɗin azumi ba ne a ɗauki niyyarsa ana da tsarki, ba sharaɗi ba ne. Sallah ce ba a yin ta sai da me? Sai da tsarki. Da haka ya halatta ta ɗau azumi tunda jini ya ɗauke, tunda ba sharaɗi ba ne sai tana da tsarki.
Ya halatta ta yi azumi, sannan kuma ya halatta mijinta ya sake ta. Ɗazu ai na faɗa cewa ba a sake mace idan tana al'ada, kuma na yi bayanin dalilai da kuma hukunce-hukunce da aka faɗa a satin da ya gabata. Don haka zai iya yiwuwa mace ta wayi gari jini ya ɗauke amma ba ta yi wanka ba. Abu biyu ne kawai ya halatta a kanta, da saki da kuma azumi. Lokacin mijinta zai iya sakinta ko da ba ta yi wanka ba. Kaga ai ba ta hailar, saboda ai shari'a ta hana a sake ta tana fi asna'il haidi ne, tana cikin tsakiyar hailar. To tunda ya ɗauke ba ta ci gaba da yi ba, duk da ba ta yi wanka ba. Shi kuma ba sharaɗin a sake mace ne sai ta yi wanka ba, ba sharaɗi ba ne. Ko da ba ta yi wanka ba, in dai jini ya ɗauke, to ya halatta a sake ta. To amma ba za a sadu da ita ba. Saduwa kuma bai halatta ba a wannan lokacin. Shi yasa na ce muku abu biyu ne ya halatta kawai, da saki da azumi. Idan ta tsarkaka kafin asubahi, kaga za ta iya yin azuminta, ta yi sahur ko da ba ta yi wanka ba. Idan ta tsarkaka a tsakiyar rana, tana cikin al'ada, ana yin azahar sai ta yi tsarki ta yi wanka, kuma ana azumin watan Ramadan, ya za ta yi? Wannan tumsiku baqiyatal yawm, sai ta kame bakinta, don alfarmar Ramadan ta hana a ci abinci a fili da rana, musulmi bakinsu a rufe, wani ya zo yana ɗaukan abinci yana ci. Ita da an halatta mata ta ci saboda tana cikin jinin al'ada, to yanzu babu jinin. To kuma matsalar ba a ɗaukan rabin azumi. To ya za ta yi? Abincin da ta ci na safe ya isa, sai ta kame bakinta, shine tumsiku baqiyatal yawm. Wani ya yi ta magana, wannan imsakin akwai lada ko ba lada? To ba ta da lada na cewa ta yi azumi, amma za a ba ta ladan ta yi biyayya ga shari'a, ta kiyaye alfarmar watan. Wannan yake nuna cewa a to ashe watan Ramadan yana da alfarmar da ko da mutum bai halatta ya azumi ba ko yana da larurar azumi, bai kamata a rinka cin abinci a fili kowa yana gani ba. Don hatta masu al'adan da masu haihuwa da masu laruri marasa lafiya da azumi, cewa aka yi su ɓuya su ci abinci, ba wai su zo su ci abinci a fili ba, don zai iya bayuwa ga wani ya samu rauni ya ce ashe ni kaɗai ake matsantawa ne azumi, ashe wasu ma ba sa azumi, ni ma bari in ci abinci. To wannan keta alfarmar wata Ramadan ne. Don haka hukumar Hizba ta ko'ina ce a Najeriya ya kamata su rinka zagayawa kasuwanninmu, ana samun waɗanda suke masu tsaurin ido da tsaurin rai da karan tsaye ma shari'a da Ramadan ɗin Allah, wallahi suna cin abinci da rana a tasha, guraren da ake dafa abinci, sai kaga mutum ya je ya sayi abinci yana ci a kasuwa, baya tsoron Allah. Yanda arna suke cin abinci, shi ma haka zai je ya ci abinci. An ci azumi sai ci shi baya yi, saboda babu wata dokar da za ta hana shi. To in ba a iya yi mai tilas sai azumi ba, aiko ya kamata a ɗau mataki ga masu dafa abinci da watan Ramadana da rana suna sayar mutane. Ya kamata gari irin na Kano, garin musulmi, ya kamata a ɗau doka akan wannan. Duk shekara 'yan gidajen rediyo sai sun ta buga mana waya, suna buga tambaya cewa yaya hukuncin masu cin abinci a tasha da ranar Ramadana, yaya hukuncin wanda a kasuwanni suke cin abinci. Wannan duka ba daidai ba ne, kuskure ne. Na gaya muku bai halatta a yi jima'i da ita ba sai ta tsarkaka. Fa'tazilun nisa fil mahidi hatta yatahurna wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah fa'tuhunna, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Kenan yanzu sharadi ne aka ba mu dama na saduwa da mace mai al'ada in ta gama guda biyu, jini ya yanke, sannan sai ta yi wanka. Dole ne sai wannan abu ya faru, sai jini ya tsaya, kuma dole sai ta watsa ruwa. In ba ta je ta watsa ruwa ba, to sai ya ƙyale ta. Sai abu na gaba, kashe-kashen masu jini na al'ada sun kasu kashe uku. Ita ce mace ta biyu, ita wannan ta saba normal, da daɗaɗɗiyar mace ce. Akwai kuma almutahayyira, macen da take ruɗaɗɗiya. In an ce ruɗaɗɗiya, ita ba ta iya bambancewa tsakanin jinin al'ada da jinin rashin lafiya, ba ta da wayo, ba ta da basira. Kullum wata sai ta tambaya, in ta ga jinin sai ta ce wannan wani irin jini ne. Almutahayyira, wanda ba ta iya gane al'adar ta kwana nawa take yi a wata, Daga yaushe ke farawa, daga yaushe ke gama? Wannan duk ɗabi'u ne na mata. Malam ya ce wal mubtada'atu, wacce ta fara ganin jinin al'ada, bata taɓa yin jini ba sai farko, tajlisu aqallahu, za ta zauna mafi ƙarancin kwanakin jinin al'ada. Ga shi wannan mai littafi abin da ya ce yawmun walaila, kwana ɗaya da yini ɗaya shine mafi ƙaranci. Duk da wasu malaman sun ce babu haddi ga ƙarancin jinin al'ada, dan kuwa an samu matar da ta yi al'ada a rabin yini ta yi ta gama. Mijinta ya tafi kasuwa, kafin ya je ya dawo ta yi jininta, ta yi wanka, ta gama. Akwai masu yi a awa 2 yake zuba, akwai masu awa 1, kai akwai wanda aka ce ma minti 1 ne, ɗiga ɗis ɗin nan sau ɗaya in ya ɗiga, in ya zuba, ta yi wankanta ta gama, bai sake zuwa ba sai wani wata. To kaga batun a ce yawmun walaila sai ta yi yini ɗaya da kwana ɗaya, to ai an samu wasu mata da suka saba wannan tsarin. Kenan kowa ya binciki matarsa ta faɗi adadin kwanakin da take yi idan za ta yi jinin al'ada. To wannan dai hukuncin ta, malam ya ce za ta tsaya tunda yanzu ta fara yi, za ta jira jinin nan, ba sallah, ba azumi, ba saduwar aure, sai ta yi kwana ɗaya da yini ɗaya, shine almubtada. Thumma taktasilu wa tusalli. Bayan kwana ɗaya da yini ɗaya, tunda ita yanzu bata san kwana nawa take ba, ko ba yau ta fara yi ba, to iya abin da za ta tsaya kwana ɗaya da yini ɗaya in mun ɗauki wannan fahimtar. Amin. Idan kuma ba mu ɗauki wannan ba, to sai ta tsaya ta zuba idan iyayen da ta ga jinin ya ɗauke mata, kuma ta ga alamar ɗaukewan jinin ya tabbata, kwana ɗaya ne, yini ɗaya ne, Allahu alam. Fa idan fa in inqata'a li aksarihi, idan kuma jinin ya yanke zuwa mafi yawancinsa. Menene mafi yawancin jini? Shine kwana 6, kwana 7. Majoratin mata suna yin kwana 6, kwana 7 ne. Fama dunahu, ko abin da yake ƙasa da haka, igtasalat inda inqida'ihi, sai ta yi wanka kurin bayan kwana 6 ko bayan kwana 7. Wannan shine mafi yawan mata abin da suke kenan, kwana 6, 7, 8, kwana 6, 7, 8. Wasu ma ba sa 8 ɗin, sati ɗaya yayi yawa kawai, amma akwai masu wucewa. To ita wannan mubtada har ta kai haka, ya zo yau bai ɗauke ba, gobe ma bai ɗauke ba, ta tabinsa ta tabi, sai da ya kwana 6 ko kwana 7, to sai ta yi wanka ta yi sallah. To fa in takarrara thalathan fa haidun, idan ya maimaitu sau uku, kaman a wannan watan ta yi kwana 1 da yini 1, wani wata ma ya zo kwana 1 da yini 1, wani wata ma ya daɗa zuwa kwana 1 da yini 1, to wannan ya zama al'adar ta haila ce, haka take zuwa. Kaga ai ya maimaitu, ya nuna ga lokacinsa. Idan kuma ya maimaitu kwana shida shida yake mata, kullum kwana 6 kawai, shikenan, kaga ta samu al'adar ta kawai, ta riga ta sani da ta fara jinin al'ada za ta gaya mai gidanta ba za ta yi tsarki ba sai bayan kwana 6. Kawai za ta daina sallah, za ta daina komai sai bayan waɗannan kwanaki. To amma wasu malamai sun yi ƙarin haske akan wannan bayani na Imamul Ibn Qudama, Allah masa rahama, kamar da ya kawo shi a cikin Al-Mughni, suka ce kawai ganin farko kawai ta ɗauke shi ne haila, ba sai ya maimaitu sau uku ba. Na farkon kawai ta ɗauke shi ne haila, mata da bambanci da sauran mata. Kamar ya kawai in dai jini ya zo haila ne. To yaya? Suka ce sai dai in ya wuce kwana 15, amma in dai a range ɗin kwanan farko zuwa 15 ne, to kawai suna alsa al'ada. Saƙon shine malam, duk yarinyar budurwa da ta fara al'ada za ta ta irga kwanakinta, ta ta irgawa, ta ta irgawa, sai ya kai kwana 15. Yana tsallaka 15 ya zama na ciwo. Kun san cewa malam akwai matan da suna iya yin jini wata 5, 6 kullum ba tare da ya yanke ba. Akwai masu yin wata 3. Malam, mace za ta yi ta zubar da jini sai ta fara yin wani fari-fari, gaba ɗaya jikinta ba jini, sai an ta dafa mata hanta da maltina tana sha. To kaga ya tashi daga haila ya zama mai na rashin lafiya. Akwai wanda kullum a cikin zuban jini suke malam. Wannan kuma nan ne zaka sara wa wasu maza da suke da mata masu irin wannan larura suke haƙuri da isu kullum.
Malam, kullum tana cikin wannan jinin al'ada. Ba zan ce al'ada ba, tana cikin jini. To yanzu ya za ta yi wannan mai wannan matsalar? Kullum jini yana zuba, sai ta ware kwanaki 6 na yawan mafi yawan mata, ko kuma ta ware kwanakin da da take yi kafin wannan larurar ta same ta. A da kwana nawa take? Eh, kwana 3 take. To da ta fara jinin sai ta irga kwana 1 ba sallah, kwana 2, kwana 3, kwana 4 yana yi, ko da jinin yana zuwa sai ta ci gaba da sallah da azumi da ci gaba da mu'amala. Wannan jini ya zama jinin ciwo kuma yanzu sai dai a nemi likita kuma. To implication ko mushkilar matar da take zubar da jini kullum irin wannan, to ita kuma malam zai wahala ta ɗauki ciki. Wata larura ce babba. Ko da Allah zai jarabi mutum yarsa tana wannan jinin kullum kullum kullum, to ko ta yi aure da wahala ta ɗau ciki. Sannan kuma yana da kyau idan za ku aurar da su, ku gaya wa masu aurensu, ku gaya masu aurensu. Duk wanda yake da ya tana da larurar wannan jini, a kira yaron da yake neman ta, kai yarinyar nan tana da yan larura, tana da jini yana zuba yana ɗaukewa yana zuwa, amma dai ba kamar sauran mata take ba, saboda za su iya shekara 10 ba ta ɗau ciki ba malam. Allah da ikonsa, idan cikin ya shiga automatically in mace ta ɗau ciki to za ta yi fashin wata. Kuma daga nan ake gane mace tana da al'ada, tana da ciki. In tana cikin al'ada, da zarar ta ce ma bata ga jini ba wannan watan, wani wata bata ga jini ba, to ka fara haɗa kayan bebi kawai. Ai ƙwarai, ka san yanzu bebin nan sai an musu shiri. Duk wanda Allah ya jarabe shi da ɗan jariri a cikin matarsa, wallahi akwai aiki a kansa ba ƙarami ba. Tanadi yake buƙata, ya fi bijimi cin kuɗi. Kenan kaga ina so mutane su gane wannan saboda yana da alaka da rayuwar mu ta aure. Kan mutum ya zauna da matarsa kawai bai san hukunci hukuncin da yake kanta ba. Tana al'ada, eh, wannan watan kin yi, a wannan watan baki ba, to kawai ta ɗauke ciki. Insha Allah in dai an gwada sa ga an samu ciki. To waɗannan masu wannan larurar jinin, in dai suna kan yi kullum kullum kullum, to ba sa iya ɗaukan ciki. Kwaikwayen ba sa zama a cikin mahaifar. Masu nazifu dami kenan. To dole sai an je an ta shan wasu ƙwayoyin magunguna, an yi ta shan, an ta zuwa gurin likita ya tsaye da jinin. Sai ya tsaye da shi, an samu wata fatara da ya ɗan tsaya, to shine idan mani ya shiga cikin mahaifar, in Allah ya ƙaddara samuwarsa, to shi kenan sai ya zauna. To shi kuma baya barin ciki, kuma baya barin jini ya ta zubowa. In ma ya zubo, to lalle ba ta da lafiya, akwai haɗari ƙwarai mace mai ciki tana zubar da jini. Wannan yana da muhimmanci mu gane wannan ƙwarai da gaske. Wa taqdi ma wajaba fihi, malam ya ce za ta rama abin da ya wajaba wato a kanta, shine kaman wato a kamar idan ta yi azumi a cikin kwanakin ihtiyati, kamar ya tana tsammanin jini zai zo ko bai zai zo ba, sai ta yi azumi, sai ya bayyana cewa ta yi azumi a cikin haila, za ta rama shi. To sai kashi na biyu na jinin mata. Malam ya ce wa in abara aksarahu fa mustahadatun, fa in kana ba'du damiha ahmar wa ba'duhu aswada wa lam ya'bur aksarahu wa lam yanqus an aqallihi fa huwa haiduha tajlisuhu fi ash-shahr ath-thani wal ahmaru istihadatun wa in lam yakun damuha mutamayyizan qa'adat ghalib al-haid min kulli shahr. Kaso na biyu na cikin jini shine jinin al-istihada. Yace idan ya wuce aksarinsa, in ya wuce mafi yawancin haila, na gaya muku kwana 15 ne ko, kamar yadda malamai suka faɗa, 15 yawma. Duk jinin da ya tsallake kwana 15 wa mace yana zuba, ka ba ta hukunci ka ce wance baki da lafiya, mu tafi asibiti. Amma ba wani matsala ba ne can, kawai dai zuban jinin a jikinta, to wani jini ne wanda ba a so kuma ya rinka zuba kuma yake zuba. Kenan kaga ya kamata ka neman mata magani, kaka bar ta zubar da jini dan za ta iya karewa. Shi jinin istihada Inda yake fitowa ba inda jinin haila ne yake fitowa ba. Shi jinin haila yana fitowa ne daga wata jijiya a ƙasan mahaifa. Jinin haila, kaji, yana fitowa ne daga wata jijiya a ƙasan mahaifa. Jinin istihada shi ma yana fitowa ne daga wata jijiya, amma jijiyar a saman mahaifa take. Ka duba hikima ta Allah, ya kaddara in jinin al'ada ne, wannan jijiyar ƙasar mahaifa ita take tsiyayar da shi. Idan kuma na rashin lafiya ne, to jijiyar samar mahaifa ita take tsiyayar da shi. To kaga hukuncinsu daban ne a shari'a. Shi kuma jinin istihada shine suke ce da shi damu marad, jinin ciwo, jinin rashin lafiya, ko kuma ana ce da shi nazif, nazif, an gane ko? Yawwa. Shi kuma jinin haila ai yana da lokaci ne ƙayyadadde da shari'a ta ƙayyade masa. Shi kuma jinin rashin lafiya bai da wani lokaci, koyaushe yana iya zuwa. Sannan mace mai istihada sun kasu kashi, mata masu istihada sun kasu kashi biyu. Akwai wanda jininta yana tsallake kwana 15 ne, idan ya wuce 15 ya yi 20 sai ya tsaya. To ka san matarka tana jinin rashin lafiya na kwana 5 kenan, tana ƙarawa. Akwai wanda kuma jinin gaba ɗaya ma baya tsayawa, kamar yadda na muku bayani ɗazu, kullum jini take zubarwa. To duka waɗannan gaskiya suna jinin rashin lafiya, kuma sai an nemi ba ni sunan shi. Tana da halaye kamar haka. Wani zai iya tambaya, wai to ya mata suke zubar da jini yanzu haka? Abin da ya sa mata suke zubar da jini a yanzu bai kai irin na matan da ba. Ciye-ciye, abinciccika da suke ci malam na zamani na fitina, ba a aunawa, ba a bincike in za a ci abu, shaye-shaye, shan zaƙi, cin maiƙo, ciye-ciye na zamani da ake kawowa da yawa, wasu suna cutar da matan. Da haka dole ne mace idan za ta rinka mu'amala da abinci kowane iri ne, ta rinka sanin wanne ya kamata ta ci, kuma a wani lokaci ya kamata ta ci wannan abincin. Mustahada tana da hali guda uku. Wacce ta san al'adarta, ina yanzu na gama haila ba, yanzu na dawo cikin jinin rashin lafiya. To ita ma akwai wanda ta san al'adarta, jinin nan na rashin lafiya yana zuwa mata ne lokacin da ta fara jin ciki yana ciwo, ko ba ka ba ne ba, tana zama watakila kwana 20 yake yana zuba, ko kuma a'a yana ƙara mata kwana 3 ne bayan al'adarta ta kwana 6, ta riga ta sani. To me hukuncin wannan mata? Idan jinin rashin lafiyan ya gama zuwa, shi ma an so ta yi wanka sai ta yi sallah, ta yi wanka ta yi sallah. Ko da ba ni sunan shi, wala Allah ta yi tunanin cewa wannan jini ba jinin haila ba ne, wankan yana da amfani, an so a yi shi. Sannan kuma ana iya yin wankan ko da ɗaukewa kawai yayi zai dawo gobe, sai a yi wankan sai a yi sallah. Amma alwala, duk sallah sai ta sake alwala. Amma jinin iya ɗaukewa sai ta yi wanka in ta so. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci wasu mata masu irin wannan, ya ce umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki thumma iktasili wa salli. Hadisin Imam Muslim. Hali na biyu, fa in kana ba'du damiha ahmar wa ba'du aswad. To wani jinin in mace ta ga jininta wani ɓangaren sa ja ne, wani ɓangare baki, walam ya'bur aksarhu, bai wuce kwanakinsa da aka saba ba, walam yanqus an aqallihi, kuma bai ragu daga mafi ƙarancin kwanakin jinin al'ada ba, to wannan haila ne. Abinda ake nufi alamar jinin haila yana da sirkin ja da baki baki baki. Tajlisuhu fi shahri thani, za ta zauna, wannan shine al'adarta, a wata na biyu ma ka za ta yi. Al'ahmar, idan jini ya zo jajawur, ku gaya matanku, ku gaya 'ya'yanku, duk macen da ta zo zubar da jini ta gan shi jagau kamar an yanka akuya, to wannan jini ne na rashin lafiya. Shi jinin haila malam ba ja ba ne, baki ne. Ban sani ba za ku iya tunawa idan an yanka dabba, in jinin ya dan bushe ba yana dan baki baki ba, to jinin haila kusan haka yake.
To kaga wannan yana da kyau a gaya wa mata su gane, duk macen da ta zo zubar da jini ta ga baki haka, to al'ada ne. Sannan abu na biyu, yana zuwa guda-guda yake zuwa. Shi jinin al'ada baya zuwa tsar kamar fitsari, baya yi. Idan zai zo ya tadaffa guda-guda haka, dunkule-dunkule yake zuwa. Ko da akwai ruwan jinin, amma za ga akwai guda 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 guda, ai saboda datti ne ai. Sannan kuma wani zubin mata suna jin ciwo na mara sosai. Akwai wanda sai an ta yayyafa mata ruwa, akwai wanda in za ta yi al'ada sai an yi ta dannata. Akwai abin tausayi ga wasu mata idan za su yi al'ada, malam. To amma irin wani ana ba da shawara wato su je asibiti. Manzo Allah ya ba da bayani akan jinin haila, ya ce inna damal haidi damun aswadu yu'rafu, baki ne jini, ana iya gane shi. Da haka yanzu kaga an gaya mana in ja ne gau na rashin lafiya ne. To idan kuma baki baki ne fa, al'ada ne. To shi kuma na haihuwa ya ake gane shi? Shi kuma daga lokacin haihuwa kawai, kuma shi ma ba iri ɗaya ne da na haila ba, shi ma ja ne. To amma me bambancin jinin istihada da jinin haihuwa? Shi jinin haihuwa lokacinsa yake bayyana shi, jinin istihada kuma kalarsa take bayyana shi. Don haka ya koyan uwana, nan abin da malam yake nuna mana shine mace yana da kyau ta rinka kula da jinin da yake zuwa mata. Ana iya gane jinin haila da waninsa. Yakan zo da kauri, yakan zo da baki a launinsa. Jinin al'ada kauri da baki da zuwa dunkule-dunkule. Jinin istihada shi kuma kwata-kwata ba haka yake ba, shi kuma ja ne, shi kuma tsararro yake zuwa kamar fitsari. Sannan jinin al'ada, barin daɗa ƙara muku, yana da ƙarni. Jinin al'ada yana da mai ƙarni. Yanzu mun samu launi nawa? Mun samu alama nawa? Baƙi, kauri, sannan kuma ƙarni. Na'am? Wanda ba uku. A gaya wa mata wannan su biya su gane, da baƙi da kauri da ƙarni. Amma shi jinin rashin lafiya wani lokacin ma sai dai ta gan shi a cinyar ta kawai na zuwa, ko ta ga ya ɓata mata pant ɗinta ko wandonta, ba lafiya kenan. Wani lokacin in mace mai jinin rashin lafiya ne, ko a makaranta ne, tana zaune akan benci kawai sai dai kaga bencin ya jike. Haka yake zuwa musu ba excuse. Yanda ka san gudawa ce take zuwa mutum ba sallama, haka suke abin nan sauransu. Ba daɗi dai. Na hailar ma wani wata yakan zo mata in ba ta da kimtsi, ba ta iya gane kwanakinta ba. Wadda ta san kwanakinta tana tsammanin za ta iya yin al'ada a yau, za ta makaranta, sai ta tafi da, wasu suna sa pampers, wasu suna sa pad. A ranar da kike tsammanin za ki al'ada kuma kina da zuwa gidan biki, a ranar da kike tsammanin al'ada ki za ta zo miki kuma kina zuwa islamiyya, a ranar da kike tsammanin za ki al'ada kuma kina jarabawa a jami'a, ranar da kike tsammanin za ki al'ada kuma za ki lecture ki yi ne, kuskure ne baki tafi da pad a jakarki ba, ko kuma baki ɗaura pad a jikinki ba. Wallahi malam, waɗannan abubuwan da kike gani duk fa matanmu fa sai an koya musu. Saboda ko sau da yawa a makarantun islamiyya sai dai ka ji ana cewa malami, malam da Allah dan ba mu wuri. In ka ji mata suna malam a dan ba mu wuri, to wata ta yi al'ada ne, ta taho ba kimtsi, jinin ya zubo mata, ya jiƙa mata suturarta, kuma ga malami yana koyarwa. Yanzu bai kamata mata a koya musu wannan ba? Ki san al'adarki, tunda yau kin san zai yi ki kuma kina zuwa islamiyya, sai ki saka pad a jikinki. In ya zo ma a cikin pad ɗin zai zuba. To mushkila. Ko kuma wacce take da larurar jinin rashin lafiya, yana iya yanke mata koyaushe, sai ki san irin shigar da zaki. Ko a makarantu na boko inda ba a koyar da addini, sai ga yarinya budurwa tana kuka, duk jikinta ya jike da jini. Wataƙila sabuwar budurwa ne, sabuwar farawa ne, kuma wataƙila principal ɗin bai tanadi pad ba, ba a samu wata malama mace a makarantar ba. Illar yin karatu makarantar boko kaga ba malama mace a ciki, kuskure ne. Kun tara ɗalibai mata ko ba ku ɗauki ainihin wato malamai mata ba. Idan wata yarinya al'ada ya zo mata, wani malami zai riƙe ta? Yan uwanta mata ne za su yi mata, ƙanana su ma ba san me ake ciki ba. Amma inda malama mace babba mai haihuwa mai shekaru, ita za ta lulluɓe ta, ta sa mata hijabi, Duk irin hijabi ɗin nan da safaya uniform duk ya kamata a ajiye shi a makaranta da safaya hijabi, saboda koda wata ta ɓata jikinta. Duk waɗannan larurori ne mata yana faruwa. In a gidan yini ne su ya same su, ba abin da ya dame su, kawai sun riga sun sani. Wata za ta ɗauki zaninta ta wulla mata kawai a ci gaba da harka. To ai su sun san kayan su. To matan ne sai dai haƙuri, sai an kokkoya musu. Ina fata ana fahimta. To yanzu kun ga an nuna mana tamyizi kenan. Wa in lam yakun damuha, idan har jininta ba ta iya tamyizi, ba ta iya ganewa ga na al'ada ga na rashin lafiya. Yanzu kaga kai ma kai namiji ne, ai ka san ga jinin al'ada ga na rashin lafiya ko? To wallahi akwai matar da bata iya ba. To wannan kuma shine yake nuna muku malam illar ku bar matan ku ba sa zuwa makaranta. Wannan karatun in bata je makaranta ba, in kullum fim take Arewa 24 take ta kallo kullum ba, Zee Aflam take kallo, ya za a ta koyi wannan? Kai kuma baka, kai ma baka sani ba, kai ma sai amma bayani. To ka ki kai ta makaranta, kuma ba ta sauraron tashoshin addini, ba ta sauraron wa'azi, to ya za a ta gane? Ba za a gane ba. To shine illar zama a gida mata ba a zuwa makaranta. To idan jinin in ba ta iya tamyizi ta bambance, to ya za ta yi? Qa'adat ghalibal haid min kulli shahr. Ita wannan mutahayyira ce. Hali na uku kenan, ɗabi'a mata, nau'in mata masu jini. Wannan mutahayyira rudaddiya, ba ta iya bambance al'adarta. Akwai matar da wallahi duk wata sai ta tambayi mijinta, wai kwana nawa zan yi ne? Ba ta iya riƙewa. In Allah ya jarabe ka da irin wannan sai kai ta haƙuri. To sai a ce ta zauna galibal haidi. Menene galibin jinin al'ada? Kwanakin jinin al'ada shine kwana 6 ko kwana 7. Ka ce ke kwana 6 zaki, ke kwana 7 kullum. Ka ɗora ta akan wannan, da wannan kwanakin sun yi kawai shikenan sai ta abin nan. Ita ce ake ce da ita mutahayyira. Tajlis sittata ayyam aw sab'ata ayyam min kulli shahr. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da ka'ida, tahayyadi fi ilmi Allah sittata ayyamin aw sab'ata ayyam. Ina fata ana fahimta. To ita mai rashin lafiya da aka su kashe uku ita ma din, mustahada mu'tada, mai jinin istihada wanda ta saba yi, wannan ba mu da matsala, tunda ta saba ba sai ta zauna kwanakin da take yi ba. In matarka tana jinin rashin lafiya, ta san kwanakin take, mun gama da ita, ta zaɓi kwanakinta. Za ta tsaya ta ƙi yin sallah ne a kwanakin haila kawai. Sauran kwanaki na istihada za ta yi sallah, za ta yi azumi, kuma ba laifi mai gidanta in ya take ta. Sannan mustahada mutamayyiza, akwai mai istihada da tana iya bambancewa. Ita kuma to ya za ta yi? Sai ta rinka lura da jinin da take zubarwa. Yanzu haila ne, eh yanzu haila ne, a yanzu ba haila ba ne, ya canja kala, to ya zama rashin lafiya. Kaga sai ta yi wankan ta ci gaba da mu'amala, ta je ta tafi asibiti. Ita ma a cikin masu istihada din akwai mutahayyira, rudaddiya, ba ta iya gane jinin rashin lafiyanta kwana nawa yake mata. To ya za a yi? Aka ce to sai ta zaɓi kwanakin al'ada kawai. Jini kullum yana zuwa mata, ita ba ta san yaushe ne ne al'adarta ba, kawai sai ta zaɓi kwana 6 ko kwana 7. In baka gane karatun ba, duk matar da ta zo maka da larurar jini jini kullum kullum, ka ce mata kullum haka ke zubar da jini, eh, ka ce to ki je ki kwana 6 ko kwana 7, ki daina sallah kwana 6 kwana 7, sauran kwanakin ki wanka, ki sai mana afuwa ya rangwanta mana. Wasu.